Kake yi haka? Me tsakaninka da ita? Saboda ka ga mace ina maka magana hankali baya kaina? To wallahi baka isa, Alhaji. Kai ka wuce gidana, abin da zan yi a wurin nan na fasa.
Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Taurarin TikTok mukan garzaya lungu da saƙo mu zaƙulo muku ƙwararru akan abin da ya shafi harkar TikTok, tun daga kan 'yan wasan Hausa da ɓangaren 'yan comedy da kuma ɓangaren waɗanda suke sana'a a shafin TikTok da malamai da fastoci. To a wannan karan a cikin shirin namu na Taurarin TikTok mun yi nasarar yin babban kamu ne, inda muka kamo zaƙaƙura, gwarzuwa, shahararriya wanda ta ƙware akan abin da ya shafi wasan Hausa, wanda kuma takan ɗaura kaɗan daga cikin abubuwan da take yi a shafin TikTok. Ba zan cika ku da surutu ba, kai tsaye bar ku ji wace ce baƙuwar tamu na yau da mai ta zo. Ranki daɗe, muna miki barka da zuwa a wannan shafi na Sogiji TD cikin shirin Taurarin TikTok.
Ina ma kowa fatan alkhairi. Sunana Jamila Usman, wacce aka fi sani da Lasko.
To Hajiya Jamila Uthman, wanda aka fi sani da Lasko, duka wanda ke bibiyan shafin TikTok, Facebook, Instagram, ka san wannan sunan kuma ka san wannan fuskar. To amma tashin farko a tsari na wannan shiri na Taurarin TikTok, duk mutumin da muka kawo mukan so mu ji wane ne shi, menene tarihinsa.
Jamila Lasko dai an haife ta a garin Kaduna, ta yi rayuwa a Kaduna, kuma Fulani ce, sannan kuma Fulanin Kamaru. Sannan karatu na dai da wasu rayuwa na da wasu abubuwa na da a garin Kaduna na yi shi. A taƙaice kenan.
Kuma na miki Fulanci zaki iya?
To ana ji kaɗan kaɗan gaskiya.
Ba sha to sadda sadda kenan.
Yawwala.
Hajiya Jamila, duk wanda ke sauraron ko kallon TikTok, Facebook, Instagram ya san fuskar nan, wanda akwai wasu abubuwa da kuke yi a shafin TikTok. Bari mu ji me kike yi?
Kowa ya san dai farko na fara fim ne, sannan kuma soyayya ta jawo ni na fara comedy.
Soyayya na soyayya ko soyayya da abun?
Soyayya ta jawo ni, soyayyan wanda yake comedy ta jawo ni na fara yin comedy. Sannan kuma duk da haka dai ina fim ɗina, kuma ina dai skit ne na kaina ni ma dai haka. Kuma producer ce ni ma.
Na'am. To kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu ji, kowa za ka ga akwai abin da ya fi ƙwarewa a shafin TikTok. Duk da wanda ya san fuskan Jamila Lasko ya san cewa ita ƙwararra ce a ɓangaren wasan Hausa. To amma a shafin TikTok me da me kuke, sannan wani ɓangare kuka ɗauka?
Ƙwarai da gaske. Ai a bayyane ne. Ni 'yar wasa Hausa ce. Kuma sannan ni 'yar comedy ce. To kuma duk wanda ya san ɗan wasa Hausa da ɗan comedy, falan ma mu 'yan comedy sun san cewa abubuwan muna saka shi a TikTok ne da Facebook. To amma ba wai raye-raye ko waƙa ko abun nan bane, kowa ya sani, ya sani ni ban ma iya su ba gaskiya. Idan ni ko hawa waƙa ne zaka gama sai da ni ga cin baki, saboda ni ba hanya na bane. Yawwa. Abin da yake kai ni TikTok kenan.
Na'am. Bari mu taɓa harkar fim. Kin shahara a ɓangaren fim. Kin akwai manya-manyan fina-finai da aka yi su wanda fuskan ki na cikin wannan fim ɗin. Ya aka yi kwatsam Jamila Lasko ta tsunduma a harkar fim?
Ina sha'awa ne, kuma na ɗauke shi kasuwanci ne. Ka gane? Ina sha'awan abun, na ɗauke shi kasuwanci, na gani ma ina da gudunmuwa da zan iya badawa, shine na shiga harkan, ba wani abu ya kawo ni ba.
Na'am. Kin kai shekara nawa?
Gaskiya na fi shekara 3 a industry.
Kin fi shekara 3?
Na fi shekara 3. Saboda fim ɗin da na fara yi, Farin Wata na Adam A Zango, na fito a nurse. A fim ɗin da na fara yi kenan. Kaga ko yanzu ko ya fi shekara 3.
Na'am. A wannan shekara 3 zaki iya lissafa fina-finan da kika yi?
Sai wanda suka zo baki na. Saboda in na ce zan lissafa su, wasu ma a yanzu zan iya manta su, sai bayan an kashe kyamara kuma sannan sai in tuna su. Na yi fina-finai da dama gaskiya. Na yi Farin Watan, na yi Kishin Maza, wannan ni ne producing din shi. Na yi Boka Mijin Aljana, kowa sani ni ce aljana da nake fitowa, na ɗan sholi ne wannan.
Sannan kuma na yi wa'innan sababbin fim, su Shatu, su Sabon Salo, su Jikokin Mai Gari. Ga su nan dai da dama gaskiya. Sannan sai Ruhi da yake kan hanya. Na yi fina-finai da dama gaskiya, wasu ma yanzu ba zan iya kawo sunansu ba saboda sun ɗan kwana biyu.
Na'am. Bari mu ɗauki ɓangaren comedy, mu ije batun fim a gefe. Kwatsam kina harkar fim, sai muka ga kuma kin shiga sabon salo na comedy da wasu a team ɗinki. Kuna da wato wani kamfani ne da kuke amfani a ƙarƙashin ta, koko dai ke kawai a matsayin ki na Hajiya Jamila ce kike fitowa a kowane ɓangare?
Baka ce ka ji ai abin da ka fara faɗa, team. Mu team ne. Kuma aka ce maka team, ba mutum ɗaya ba ne, ya haɗu da yawa. Kuma muna sharing ɗin ideas ne tsakaninmu. Idan har mutum yana da story, kai ke kina da story, ina da shi, za ki kawo ki ce ina da story, ina so a kaza, a kaza, a kaza. To daga nan wani shi ma zai gyara miki har ya zo ga ci ka yi abin da ku yi abin da za ku yi. Mu a team muke abubuwan mu, kuma muna sharing ɗin ideas ne. Kuma mu duk abin da za mu yi sai mun zauna mun shawara a kai sannan muke yin shi, saboda da mun zauna mun san me za mu, ba wai sai lokacin da muka fito za mu yi aiki ba sannan za mu. Idan kana da story, haɗuwa muke tukunna, ina da story kaza, wannan ma ya ce, wannan ma ya ce. Kowa ya san team ɗin mu, Dan Sholi, Malo, Marafa, sai ni Jamila Lasko. Kowa ya san wannan team ɗin, kuma duk abubuwan da muke yi ana gani, muna yin su kuma masu ma'ana.
Bari mu taɓa wani raɗe-raɗi da ke yawo a cikin gari. Wasu na tunanin cewa wanda yake fitowa a mijinki a comedy da ke, wai akwai raɗe-raɗin za ku yi aure da shi. Menene gaskiyar magana?
Marafa kenan?
Eh.
Alhaji Mahajiya. To ai ban ma taɓa soyayya da Marafa ba. Ba mu taɓa soyayya ba. Marafa na ɗauke shi abokin aiki, na ɗauke shi ɗan uwa, ko yana nan ko ba nan zan je gidan shi, matar shi ta sani, yaran shi ina, ka gane? Ba mu taɓa maganar ma soyayya da shi ba, kawai ni na ɗauke shi ɗan uwa ne. Amma ba maganar soyayya tsakanina da ni da shi.
Banda Malo da Marafa da Ɗan Sholi, da waye kike son ki ga harkan comedy ya haɗa ku?
Ina so in yi harkar comedy na kaga da aka haɗa ni da SK wanda ke fito ma a Migadi ko na Maleko, duk da ina jin daɗin abin nan da su saboda dukansu su ma team ne. A maza kenan. A mata kuma ina son a haɗa ni da kowa saboda mu team ɗinmu akwai mata akwai maza. Duk wanda aka haɗa ni da shi normal ne, ba wani zaɓi wa in ce wani na fi sa ɗan dona. Duk wanda aka haɗa ni da shi na iya, zan yi aiki da shi. Ba wai iyawan shi nake nema ba, ni na iya kuma zan iya yin aiki da shi. Ba wai iyawan shi nake nema ba, ni na iya kuma zan iya yin aiki da shi. To ba wani zaɓi na, duk wanda aka haɗa da shi ni ina jin daɗin aiki da shi.
Hajiya Jamila, bari mu kalli abin da ya shafi comedy koko batun yanar gizo-gizo. Kowa da yanda yake amfani da ɓangaren Facebook, TikTok, Instagram, inda wasu ke tunanin cewa a mafi yawa daga cikin mu, bari in sa kaina tunda ni ma ina TikTok, ba mu da kamun kai. Ya kika kalli wannan korafin da wasu da ke waje suke kallo?
Baka sani ba ne yanzu a duniyar nan na Allah, duk abin da za ka yi, wallahi tallahi wani yana kallon ka sai ya ce baka yi ba, kuma sai ya ce baka da kamun kai. Wani sai ya yaba ka, wani sai ya musguna maka, wani sai ya ce baka yi ne ba, wani kuma sai ya ce a duniya ba wanda yake so sai kai. Ai duk abin da kake yi, duk sana'an da ake, ba wai abin da kake yi ba, za ka ga akwai nagari akwai ɓata gari, akwai masu kamun kai akwai marasa kamun kai, kuma amma duk ana zaune a inuwa ɗaya, a wuri ɗaya ake zaune. To ka gani ba wani abu ba ne in kai ka san kai wane ne, ka yarda da kanka, duk wani abin da za a ce muna fa da iyaye fa, iyaye suka haife mu. A gaban uwata in zan fito sai na ce mata zan tafi, ta ce mun sai kin dawo, Allah ya ba da sa'a. To kai ma shaida ne, ka sani. To me nake buƙata kuma? Ba wani abin da nake buƙata a gurin kowa sai wurin Ubangiji. Amma ni na san cewa zan iya tsare ma kaina mutunci saboda ni ba yarinya bace na haifa. Na san abin da ya dace, na san da bai dace ba. Amma akwai abin da komai kowane ne kai dan adam ajizi ne. Idan har za ka yi ba daidai ba, da mutum ya zauna ya zage ka a bayan ido ko kuma ya aibanta ka, gwamma ya kirawo ka ya maka magana ko kuma ya bi ka na DM ya maka magana, ba wai sai ya je comment section ya ɓata ka ba ko ya maka wani abu ne. Dan adam ajizi ne. A lokacin da mutum zai je comment section ya zage ka, a lokacin za kana ji zuciyanka zafi, zaka iya mayar da ko da irin martani ne. Amma idan mutum ya je DM ko kuma yana da numban kai kira ka, wallahi ko kai shedan ne sai ka saurare shi, wallahi.
Hajiya Jamila, me gaskiyar magana da aka ce ana samun kuɗi a ɓangaren TikTok da Facebook?
Da gaske ne? Na ga kina ɗaya daga cikin wanda followers ɗinki a TikTok suka dimfari miliyan 1. Me gaskiyar magana? Saboda idan ana maganan TikTok, duk wanda yake shinshinan miliyan 1 ko ba miliyan 1 ba, tabbas yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara. Ta yaya ake samun kuɗi a TikTok?
To, samun dai kuɗi a TikTok guda ɗaya ne. Idan har kana yin abubuwa masu mahimmanci, idan aka gani za a iya baka talla. Idan har kana da fans ran da kaɗan shiga live, za su iya baka gift. Amma kaga in banda ta wannan ɓarayin, babu wani abu da ake samun kuɗi da shi a TikTok. Babu wata hanya sai wannan. Mu dai a namu, za a baka talla, za ka yi talla, sannan kuma fans ɗinka za su yi maka gift, za su yi gift ɗinka, shi kenan. Amma TikTok ba wani, ni dai ni TikTok ba sa biya na, a kuma team ɗinmu ni ma ban san wanda suke biya ba, ba wanda suke biya. Amma ta talla, alhamdulillah, za ka iya samu ta gift ma haka, saboda wannan daɗi ne, masoyanka sun ganka a live, sun ganka, sun ji daɗi, sun maka kyauta, to alhamdulillah, wannan ta ne. Amma ban da wannan, babu wani samun kuɗi da ake yi gaskiya.
Ya kike ki haɗa ga fim ga comedy da ke na TikTok? Ya kike ki haɗa abubuwan nan guda biyu?
Kaga kamar yanzu da na je ne aikin Jikokin Mai Gari a Kano, ai na aje aiki na ne, saboda shi comedy team ne, team ne muke yin aiki. Kuma sannan ni ma haka ina fita na ina yi, to ina aje nawa ne a gefe, sai in je in nemo kuɗi, ka gane? Idan na gama na kuɗin, wanda na gama na kuɗin, na ɗan yi hutu na, sai in fita kuma yin nawa wanda nake posting, ni ma nake nishaɗantar da mutane na, nake sabgogi na. Yanda nake kenan, komai a tsare nake yin shi. Kamar yadda aka ma kwana ga nawa kana so ka gani, sai da na baka ta nace maka ina aiki, na je Kano, ga abin da zan yi, sai na dawo, na yi kaza, na baka ta. To komai jera shi nake yi, tsara shi nake yi, sai ya bani abin da nake so.
Kin yi maganan Kano, kin tuna min da wani korafi da wasu al'umma ke a bayan fage. A nan jihar Kaduna muna da jarumai daban-daban waɗanda suka kware a kowane ɓangare a jihar Kaduna. To amma mafi yawa daga cikin ku jaruman Kaduna, babban abin da mutum zai burge a ji ya tafi Kano gudanar da harkar fim. Shin me yasa ba ku son raya gida ku fito waje?
Ba Kano ba, ba Kaduna ba, yanzu fim ya zama sai in kana da alaƙa da mutum. Da ne idan har aka zo ana karanta script, ana fara karantawa, idan role ne za a ce wannan role din ya dace da wancan. Amma yanzu ba wannan, ba wannan. Kana kusanci da mutum ne za ka ɗauka role ka bashi. Wasu daga ciki mafi yawanci haka suke yi. Alaƙa ne yanzu, ba wai maganan ya dace ko ya cancanta ba. Yanzu kawai abin da ake, saboda masu kallo ma, kai kanka da kake zaune kana kallo, zaka ga wannan role ɗin da wancan take yi bai dace da ita ba. To amma idan zaka bibi diddigi, zaka tana da kusanci da mai fim ɗin ne. Ko a Kaduna ko a Kano kake, idan Allah ya yi zaka yi, zaka yi. Idan ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Ko ina ne. Yanzu a Kaduna nake, amma sai in je Kano in yi aiki, kuma ina Kaduna nan sai in yi aiki. To ka gani? Amma yanzu fim kawai yanzu ya zama kusanci ne. Shi yasa muka miƙe, muka zabura, muke yi fita da kanmu mu je mu yi mu ma mu, saboda mun iya kuma muna da yanda za mu. To mu fita mu je mu. Daga nan idan ka je ka yi a haka, wani ma wana fim din ma zai ce kai, wannan ta iya acting, ko kuma kai, ina da labari kaza, da Allah zan yi in samu wancan, sai an nemo ka. Amma idan ka ce zaka zauna, to zaka shekara wallahi ba a san ma ina kake ba, balantana a neme ka.
Wasu na ganin cewa fa ku producers na Kaduna kamar laifin daga wurin ku ne, watakila ba kwa shiryawa ne sosai a yayin da kuke fara gudanar da fim, daga an fara sai a yanke. Su kuma Kanawa watakila da daman su sun mai da abin sana'a ne, shi yasa kike ganin abu yake haka. Menene gaskiyar magana kuma?
Shi ne na gaya maka, duk wanda ya ɗauki sana'ar shi da muhimmanci, to zai shirya ne kafin ya fara yin shi ne. Duk wanda ya san sana'a yake yi da muhimmanci ya ɗauke shi, to zai shirya ne, ba zai taɓa zama yana jiran cewa wai yau na gaza ba ko kuma na kakare. Kafin ka yi shi sai ka san cewa duk abin da aka nema ka aje shi. To shi ne, in dai baka san sana'an ka ɗauke shi, in ko da baka ɗauke shi sana'a ba, dama duk da ka ɗauke shi ta haka zai zo maka, ka gane? Na producer ɗin fim guda biyu, na iya bakin ƙoƙarina kuma na yi, kuma ko yanzu na ina da niyyan zan ƙara yin wasu. To tun kafin in yi su, tun daga abin da za a zo abin da zan kashe, booking ɗin shi nake a gefe.
Hajiya Jamila, yanzu muna magana da Hajiya Jamila Last Coach. Ina son ki rikide min masu kallo da saurare, ki nuna cewa eh, a yanzu muna tare da 'yar wasan Hausa, sannan kuma wanda ta kware a ɓangaren barkwanci a harkar TikTok.
Bari in taɓa wurin Hajiya da Alhaji. Alhaji Me kake yi haka? Me tsakaninka da ita? Saboda ka ga mace ina maka magana hankali baya kaina. To wallahi baka isa, Alhaji, ka wuce gidana, abin da zan yi a wurin nan na fasa.
Masu kallo da saurare, idan yanzu ka kama mu, kana tare da shirin nan na taurarin TikTok, inda muke zantawa da ƙwararra jajirtacca 'yar fim, 'yar TikTok, Hajiya Jamila Lasko. Kun ji kaɗan daga cikin tarihinta da kuma yadda aka yi ta fara wannan harka na fim da kuma harkan TikTok. Kafin ki zamanto Hajiya Jamila Lasko na fim, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya ni ban fuskanci wani ƙalubale ba, saboda ni sana'a na zo yi. Na fara da na yi Farin Wata, da kaina na cire kuɗi na producing. Na dawo kuma na ci gaba da fim ɗin nan. Ba wani ƙalubale na abu ne. Idan aka ce mun fito za mu yi aiki da ke, zan fito, sana'a nake. Idan kuma shiru ba a kira ni ba, to suna da inda za su aiki da su, ni ma sai in fita, sai in je in yi nawa comedy yanda ne kenan. Da ni ba ai ban ma ni wallahi dan ka ce mu zan yi comedy, zan ce maka ban san ta ina zan fara ba. To amma da yake ka haɗu da wanda sana'an shi ne, kuma kana zaune da shi, ya tusa maka ra'ayi, kuma kana so kai ma kai abin da baka taɓa tunani ba. Saboda kowa ya sani a inda zai ce ya fara gani na na yi comedy, Boka Mijin Aljana ne, wanda muke fitowa aljanan nan. To a shi dai na fara yi, da haka dai mutane suka sani. Dai sai danna ma fina-finan da ne a kan ɗin na yi a duniya, na yi Labari Na, na yi wasu abin da dai fina-finai, kaga na Ladidi, amma duk bai sa an san na aka ba. Amma ina fara Boka Mijin Aljana, kafin ka ce me kawai sai na fashe. To ka gani, na shigo sana'a ne kuma da yake da zuciya ɗaya na shigo. Sannan ba inda nake tunanin zai bani suna ba, inda ban tunani ba sai na ga shine ya bani suna. Kuma da yake kana da rabo, gashi nan ta ko ina, daga fim din har comedy na, alhamdulillah, ba abin da zaka ce sai dai ka gode wa Allah. Ina dai har zaka fita za a gane ka, zaka fita wani zubin ma wani wurin sai dai ka ɓoye fuskan ka kamar mara gaskiya. Don wallahi in na shiga wani wuri ko ni da kaina sai in aka fara mu abu in je da ma na sani ban buɗe fuskata ba, saboda ka san mutane, ko kana tafiya a hanya haka, irin abin da ake maka. Ni gaskiya ni ban taɓa samun wani matsala ko abin nan ba, ko a hanya ni ko a kalle ni a zagin. Sai dai akwai wani tsawo ne da ya kalle ni ya ban dariya, ya ce mun hajiya ce na ce ki rage kishi, kin cika kishi, kina takura ma Alhaji. To ni ya san irin wannan dai matsala ina samun shi. Kuma idan mutum zai zo na dan sai ce, kai, ni wallahi da har tsoron zuwa inda kike nike, inda kike.
Saboda ana ganin aljanna.
Yawara, ko kuma a ce ni ina jin tsoron, ina ganin kamar kina da masifa, amma aka zauna da ke ba haka ba ne. To wannan ne kawai, amma ni ba wani matsala ne na taɓa samu, saboda ni sana'a na zo yi, ba wani abu na zo yi ba. Idan ta yi ruwa rijiya, an ba ta yi ba masai, to ta ma yi ruwan.
Masha Allah. Hajiya Jamila, bari mu kalli dangantakanki da al'umma. A da Jamila ce Lasko kawai, amma yanzu ta canja salo, inda yanzu fuskanki sananna ce, kin samu wasu abokanai, kin samu wasu aminai, sannan kuma wasu al'umma sun shigo ki. Ya rayuwanki yake yanzu da da mutanenki?
Rayuwa na da mutane na da sun rage gani na, kamar yadda da za mu dinga yin haɗuwa da su. Yanzu in ba abu ƙwaƙwara ba ko kuma ba na aiki, za a yi abin nan in je shi. Don komin abu, komin inganci abu, komin yake cewa ka san Hausa ne, idan dai har ina aiki haƙuri ake yi da ni, ba a gani na. Amma in ba na aiki zan je. Zama na da nake da kowa, yanda nake haka nake da na da da na yanzu. Kai ma kana ɗaya daga cikin na daɗin tun kafin in zama wace ce Jamila Lasko jaruma. Ka san ni a Jamila na, ka san ni a Lasko na, kuma muna mu'amala da kai, ka san wane ne ni, kuma ba abin da ya canza tsakanin da kai. Ko ƙarfe nawa ne ka kira ni, ina da hali zan ɗauka, in dai ba bacci ne ba, kuma ko mene ne zani. Don yaya kake aure na har gobe haka kake. Haka kazalika mutanen da nake mu'amala da su a da ina Jamila Lasko, a yanzu ma da na zama jaruman, ba abin da na canza da su, ba abin da na canza, saboda su ne ni. Duk wanda zan samu yanzu nan sun ga na zama wata aba ne suka biyo ni, su ko wa'incan su suka san wace ce ni. To kaga ba wani abin da zan nuna musu. Ni ba ni da wani matsala da wanda nake mu'amala da su. Guda ɗaya ne dai kawai za su ce min, kai, gaskiya wallahi yanzu muna son ganin ki, ina ke yanzu kin yi busy. To wannan ne kawai. Kuma sun sa aikin, ce ku yi haƙuri ake mun sa aikin ne, amma ki dinga samu muna da haɗuwa da ke kaza kaza. To na san wannan ne, amma ban da wannan.
Wasu nasarori kika samu daga shiganki harkar fim da comedy nan wanda kina alfahari da haka?
Wallahi na samu nasarori da dama, alhamdulillah. Babban nasara na Mutanen da na samu da har zan fita wuri, har za a yi min kallo na mutunci, har ana so a ganni, har za a mun magana, a mun wasa da dariya. Sannan kuma nasarori wa'innan na ɓoye wa'inda na same su, wa'innan wasu sirri na ne, ba zan iya fitowa media ina faɗe su ba. Amma alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kai ko ban ce maka komai ba, kana ganin na ka san alhamdulillahi.
Tabbas, da gaskiya, alhamdulillah. To yanzu menene babban burin ki game da wannan harkoki da Allah ya tsara miki shine hanyar cin abinci?
A yanzu dai babban buri na akan wannan harkar sana'a, ba wai abin da yake cikin zuciya na ba ko kuma rayuwata. Babban in dai babban buri na na cikin rayuwata ne yanzu aure ne babban buri na. Idan kuma babban buri na ne na cikin rayuwata, Allah ya ƙara faɗaɗa min sana'ata da nake yi, ya ƙara buɗe min da hanya mafi alkhairi. Shine babban burina.
Wani irin miji ke son ki aura?
Mai hankali, mai so na tsakani da Allah, mai natsuwa, wanda zai iya yin haƙuri da ni, ni ma zan iya yin haƙuri.
Wato kina da nufin yanzu a kasuwa kike kenan?
A dama a kasuwa nake.
To wancan tunani da ake yi cikin ɗan sholi ko wancan kawai duk dai zargi ake yi kenan? Saboda mutane sun kasa tantancewa, wasu su ce za ku yi aure da ɗan sholi, wasu ce a ga wanda za ku yi mene, duk dai wato labarin ƙanzon kurege ne kenan.
Tsakani na da dai Marafa babu soyayya kwata-kwata. Tsakani na da ɗan sholi wannan kuma sirri ne.
Oh, Akwai ɗan wani abu kenan.
Sirri. Sirri ne. Ogana ne ai.
Na sani.
Ogana ne ɗan sholi, kowa ya san ogana ne.
To ba ɗan wani sirri da ke tsakani?
Ogana ne. Ɗan uwana ne. Ɗan sholi. Ka gane, kawai wannan shikenan dai, shikenan.
To masu kallon saurare, kun ji kaɗan daga cikin zantawar tamu da Hajiya Jamila Lasko, wanda ƙwararra ce, fitatta ce akan abin da ya shafi wasan Hausa, sannan kuma da ɓangaren nishaɗantar da ku akan TikTok. In dai kana buɗe shafinka na TikTok, to sai ka kalli wannan fuska. Hajiya Jamila, akwai ƙoƙarin da kuke yi na horar da wasu na ƙasa, saboda ko bayan kun shuɗe ya zamanto cewa su sun shiga sun kwafe makofin?
Ban taɓa kawo wani industry ba, amma idan na ga kin zo ko ka zo kana ƙasa da ni, zan gaya maka gaskiya. Zan gaya maka gaskiya, ka riƙe mutuncinka, ka san ciwon kanka. Duk wani shawara zan baka idan za ka ɗauka wannan, kuma ka ɗauka ruwanka, in baka ɗauka ba, saboda daman tsakanina da ni da kai haki ne na zaman tare in gaya maka gaskiya. Ba haifanka na yau balantana in ce dole dole abin da muke so shi za ka yi. To shi kenan, ni wani abin da nake yi ba wani abin da nake yi wani in ce wani a ba takura. In gaya maka gaskiya ɗaya ce, ni ma haka kazalika idan ne ba daidai ba ga yau.
In aka ce ki ba masu sha'awar shiga TikTok shawara, akwai shawarar da zaki ba su, inda akwai matasan yaran mu masu tasowa?
TikTok ko fim?
Fim da TikTok, ai duka kina ciki.
To ai yan TikTok yanzu waɗanda ma suke gida sun fi waɗanda suke fim ma TikTok. Ka gane? Kuma shawara guda ɗaya zan iya ba da, ko yanzu idan har za ki shigo fim, wallahi tallahi ki shigo, ƙofa a buɗe take. Idan har kin yarda da tarbiyyar gidanku, wallahi ba za ki watsar da shi ba. Fim ba za ta koya miki tarbiyya ba. Idan har duk abin da kika fito da shi daga gida, to da shi za ki ci gaba da yi. Shi ne kawai, in kin yarda da gidanku, kin yarda da tarbiyyarki, gidanku sun yarda da ke, sun amince da ke, an gama. Wallahi ko yau za ki shigo, alhamdulillah. Mu ma iyaye ne suka haife ba ga muna cikin ta ba. Kuma ba sana'an da babu ɓata gari, babu kuma nagari. To haka rayuwar take, babu wanda zan ce wai kar ta yi sana'a. Na ɗauke shi kuma ina yin shi akan sana'a, kuma ina samun abin da nake so. Haka kazalika ba zan wata bakin ciki ko wani bakin ciki ba. Sai dai kawai duk abin da kake ciki, ba ma fi ba ko TikTok, ka ji tsoron Allah. Shine kawai, jin tsoron Allah shine.
Akwai wasu fina-finai ne da suke ƙasa naki banda wancan da kika yi producing guda biyu wanda kike ƙoƙarin ki ga cewa eh kin yi su?
Wallahi suna ƙasa, ban fara yin su ba, amma dai ina shirye-shiryen yin su. Ina da guda biyu a ƙasa insha Allah. Ina da shirin yin su kuma ba nan da jimawa ba. Na yi Kishin Maza, na yi Daga Furuci. To yanzu wa'innan su kuma insha Allah su ma suna hanya. Idan suka fito kowa zai ji, zan tallata shi. Ka tallata na wani maballanta na naka.
Hajiya Jamila, akwai ɗan sholi, so akwai kuma Marafa. Cikin mutum biyun nan, wato aka ce ki ɗauki ɗaya a ciki haka, wanne za ki ɗauka?
To ƴan uwana ne.
Ɗan uwanki ne tabbas. To amma cikin su biyu a ce ki ɗauki guda ɗaya.
To a ɗan sarka mu mana a canza.
A ce dai ki ɗauki guda ɗaya, ne za ki ɗauka?
Duka ƴan uwana ne wa'annan, duk ƴan gida ɗaya ne.
Ɗan gida ɗaya ne tabbas. To sai aka ce ki cire ɗaya a ciki.
Kai Ka gane? A cikin su dai ka haɗa da wasu.
Eh, a'a, su ɗin dai, su biyun nan aka ce ki ɗauki ɗaya, wanne za ki ɗauka?
Kai, ka gane ko? Dukansu.
Jamila, karki mun fim, karki mun fim. Ba a cikin fim muke ba. Tsakanin Marafa da Ɗan Sholi, idan aka ce ki zaɓi mutum ɗaya, ki a naki ɓangaren wanne za ki ɗauka?
To ai bayan da za a yi a cewa a cikin gida ɗaya ka zaɓi guda ɗaya ka ce yanzu ni da su fa duk ɗaya ne.
Duka ɗaya ne, to sai aka ce ki ɗauki ɗaya a cikin su.
Kai, ka yi haƙuri wallahi. Kaga dai shi Marafa abokin aiki na ne, ɗan uwana ne. Shi ma Ɗan Sholi ogana ne, ɗan uwana ne.
To ki ɗauki mutum ɗaya a cikin su biyun nan.
To ai dukkan su matsayi ɗaya ne.
Matsayi ɗaya ne, amma a ɗayan aka ce ki cire ɗaya, wanne za ki cire?
Gaskiya a yi haƙuri, wallahi ba zan iya ɗaukan guda ɗaya a cikin su ba.
Faɗa mana kaɗan daga cikin qualities ɗin Marafa.
Marafa mutum ne mai faɗin gaskiya. Ko ka ƙi ko ka so, zai gaya maka gaskiya idan kai ba daidai ba. Kuma idan har kana cikin ɓacin rai, duk yanda zai yi sai ya sa ka zuciyarka ta yi sanyi. Ka gane? Saboda ya ɗauke ni kamar kowane irin hali nake ciki, ko ƙarfe nan dare ne zan iya kiran Marafa kuma zai ɗauka, kuma matar shi ta san wace ce ni. Ka gane? To kaga ai haba, shi ɗan uwa ne wannan.
To a ɓangaren comedy, waye kika fi son ki ga an haɗa ku comedy da shi?
Ai ina so a haɗa ni, kaga Malo? A Malo, ina so haɗa ni da Malo. Sannan ina so mu yi da Ɗan Sholi, ina so mu yi da shi da mun Marafa riga an san wannan, shi da shi na Hajiya ne. Yawwa, sai kuma wa'annan su SK su abu kai, gaskiya ina jin daɗin aiki da 'yan team ɗin mu gaskiya.
To ba kya tunanin ko ƙoƙarin shiga wani team ɗin ki ɗan fafata a cikin su, ba sai lallai team ɗin ku ba? Tunda an fi ganin ki a wannan team ɗin.
Alhamdulillah, ai team ɗina ni ya gama mun komai. Ba na buƙatar shiga wani team in dai a maganar comedy ne. Team ɗina ya gama mun komai, amma ko ina zan iya zuwa in yi aiki. Kowane team zan iya zuwa in yi aiki. Amma team ɗina sun gama mun komai, ba na buƙatar wani sai na je wani, na gaji da team ɗina zan je wani team ne. A'a, sai dai in je wani team in yi aiki. Su ma abokan aiki na ne, amma team dai alhamdulillah sun gama mun komai.
Hajiya Jamila, kai tsaye me za ki faɗa ma masoyanki waɗanda wasu sun yi dafifi suna son su ji kaɗan daga cikin kalamanki?
Masoya na, abin da zan ce muku, dan Allah inda kuke so na, ku ci gaba da mun fatan alkhairi. Kuma idan ne ba daidai ba, dan Allah ba zagi na ya kamata ku yi ba. In ba ku da namba na, ku min DM, saboda kowa ya riga ya sani ni idan har kai mun ko comment ne, wallahi zan baka ansa. Ballantana har kayi min DM, in dai na gani zan baka ansa. Allah bai mun wannan girman kan ba, saboda na ɗauka cewa duk wanda zai zo ya maka magana ce maka ka gyara, mai son ka ne. Amma wannan zagin da kuke mana ba abun burgewa ba ne, kuma mu ba ma jin daɗi. To kawai abin da ya ce muke nan, ku tunga ta mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu mazaje na gari.
A ƙarshe, Hajiya Jamila, wannan shiri na taurarin TikTok an ƙirƙire shi ne ta sanadiyan ku, musamman waɗanda kuka shahara akan TikTok. Ya kika hangi wannan shirin? Menene shawarwarinki musamman ga ɓangaren TikTokers akan mahimmancin shiga irin wannan shirye-shiryen da aka ƙirƙira domin su?
Wala na ji daɗi da aka ƙirƙira wa'innan shirin. Abin da zan ce muku, duk abin da za ku yi, ku dinga yin gaskiya. Kuma duk abin da muka ce, ku dinga sa abin da muka ce, ka a dinga yanke mana magana fa. Don yanke magana yana jawo tashin hankali sosai. Ka gani yanzu yanda na ga ka zaunar da ni mun yi maganan nan, na ji daɗi. Kuma yanda na ga kana tsitsinto wasu kana magana, ka san akwai ɓata gari, akwai da ɓata gari ba. Kuma kanku kazalika akwai abin da za ku ga ku ya fi muku, bari ku ɗan saka shi don ku yi show ɗin shi, ku jawo hankalin mutane. Kuma kun san abin na ba mai kyau ba ne. To kun ga duk wa'annan yana jawo matsala da samun rabuwan kai. Kuma Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba ku sa'a, Allah kuma ya sa ku ci gaba da yanda kuka ɗauka.
Masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. Kun ji yadda muka zanta da Hajiya Jamila Lasko, wacce ƙwararra ce akan abin da ya shafi wasan Hausa da kuma ɓangaren comedy a ɓangaren TikTok. To da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV. Ku tabbatar kuna liking, kuna mana sharing. Hakan zai ba da dama mu ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye a kowane lokaci. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, nake cewa ku tara a shiri na gaba.